Biyo bayan wani kira da aka yi ta yaɗawa a shafukan sada zumunta ne na bayyana cewa ma'aikatan gidan aje gawa da kuma tsaftace ta, wato morgue, na buƙatar tallafi na kayayyaki irin waɗanda suke gudanar da aikinsu na yau da kullum, ya sa wani bawan Allah da bai so a ambaci sunansa ba ya kai tallafi na waɗansu kayayyakin aiki wanda ma'aikatan na morgue suka bayyana sahihiyar godiyarsu. Malam Musa ɗaya ne daga cikin ma'aikatan na morgue, ya bayyana cewa
Wannan kaya da an gani, bawan Allah su kawo shi taimako saboda Allah da Annabi. Don kawai ina fata masu Allahu wanda Allah ya hore ma su yi ƙoƙarin iyakan nasu. Masu Allahu, mun gode, mun ji, Allah a biya su. Masu Allahu.
To, wani kira za ku yi ma wasu kuma su kawo saboda kuna da buƙata?
To, muna da buƙata lalle. Abin da muke da buƙata yanzu, wanda ya samu dama, wanda yana hore, ina gani wannan giga da fele waɗannan sauran ya mayisa. Me abin da muke so, farin kyalle ko sabulu ko turare, su muke buƙata.
Kayayyakin da dai ake bukatan sun hada da irin kayayyakin gina na kamshi, safunnai da sauransu. Abdulrahman Sidi shine wakilin wanda ya ba da kayayyakin waɗanda aka kaddamar da su a Asabar ɗin 19 ga watan Oktoban 2022. Ya bayyana irin dalilan da sa suka yi gudun fanfalaki suka kai wannan agajin da ake buƙata a daidai lokacin da ya kamata.
Bawan Allah ne ɗaya daga cikin abokanmu suka ji ta wannan sanarwar cewa wannan makabarta ta musulmai ta Yantala tana da buƙatar waɗannan kayayyaki, ya ba da da na kawo su da sunan shi, saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man dalla alal khairi ka fa'ilihi, wanda ya nuni da aiki na alheri yana da kamar makamancin haka. Shi yasa muka yi wannan saboda ya zamo abun koyi ga wasu mutane waɗanda ya kamata su kawo nasu taimako a wannan makabarta ta musulmai a wannan lokaci da suke da buƙata. Kuma sun gaya mana cewa suna da buƙatar likafani da turare. Insha Allah da wannan muke amfani da wannan dama saboda mu mika kira zuwa ga al'ummar musulmi ga waɗanda suka ji wannan bidiyon cewa su kawo wannan taimako saboda da yi wa kai ne.
Sai dai kuwa har yanzu ba a kulle ƙofa ba ga masu son ƙulla kasuwanci da Allah ko masu son bashi ramce don kwasa a gobe kiyama. Shi dai bayar da taimako a irin waɗannan wurare dai yi ma kai ne, 'yan magana ko na cewa mai son gobe ne ka gyaran hanya. Allah ya ba da ikon taimakawa, amin.